Mutane su ma su riƙa ciyarwa. Wannan shine ka'ida. So a ka'ida idan mu zama mutane da in an mana alheri muna faɗa. Yanzu babbar matsalar shine shi mai yin alherin da ya ɓoye, wanda aka masa kuma da ya ji da aka bayi sai ya shiru bai gaya kowa ba a duniya. Sai ya zauna aka ce ka duba fa aran nan gidansa shinkafa buhu 10 aka kawo, ko kwano ɗaya ba wanda ya bawa. Shi kuma wannan nan aran ma bashi buhu ɗaya sai ya shiru ya ce wallahi haka suke aran momin nan. Kuma shi ya shake buhu guda. To shi ne fitinar da muke ciki. Ita ce fitinar da muke ciki. Mun kama hanya mun yi tafiya zuwa ta'aziyar Sheikh Ahmad Lemu, Allah ya ji kansa. Muna magana da wani ɗan uwa daga cikin waɗanda muke musu ta alheri. Ina masa encouraging cewa da Allah riƙa ƙoƙarin kaza, sai dariya ya ce wallahi malam babbar matsalar shine duk abin da kace a yin nan ana yi, amma matsalar shine wanda ake musu ba sa zuwa su faɗa. Kowa aka in ya ci sai ya shuru bakinsa a ne. To gaskiya wanda ya alheri kada ya faɗa, amma wanda aka masa ya riƙa dagewa yana faɗa. Mafu? Tayyib. Mutum ya kira ka ya baka zakka naira 100,000, kai kayi shiru baka faɗa ba, kuma aka baka ce bai cire zakka, kai kuma ka ji ana magana to abubuwan masu kuɗin yanzu nan sai dai a hankali. To ita ce jarrabawa da muke ciki. Duk wanda ya mun alheri ba na jin nauyin na faɗa. In dai ka mun zan faɗa, ko ɗinki aka mini zan je in ga iyalina wane ya mun ɗinki. Yanzu a cikin shekara ɗaya, ko a nan na gaya muku, a cikin shekara ɗaya Professor Zulum, gwamna na Borno, ya ɗinka mun kaya kai set 50. A gwamna na Borno State ya kai kaya set 50 ya ɗinka mun a cikin shekara ɗaya. Wannan kayan da ke jikina yana cikin ɗinkin da ya mini. Misali shi ya ɗinka mun wannan kayan da ke jikina. Misali zan faɗa, da na faɗa ba ku ga ya daraja ba? Amin. Na tura mutane da yawa ragon layya a nan. Ina zaune a gidana a sallah ya turo min ragon layya guda 20. Na ɗauki guda ɗaya na ce to sauran ina wane Ibrahim gashi, na ce ku je ku raba sauran mutane da ba su da ragon layya. Tukunne ya list shi ma ya kakkai ce to ni ma na ɗauki na shi ma wasu a ba su su ɗauka su yanka. To shi alkhairi in aka mana mu riƙa daurewa muna faɗa, ba mu ci mu yi shiru ba. Alhaji Ibrahim Gira na Kano ya sha mun ɗinki, na zo ina gaya muku ya sha mun ɗinki ba sau ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. A cikin gidana ina da kayan da ɗinka mun ya fi guda 150, kuma waɗanda na kyautar sun kai wannan adadin. Min babin misal, in ba na faɗa za ku sani ne? In na faɗa za ku ce Allah ya saka da alkhairi. To mu riƙa dagewa muna faɗan alkhairi in an yi. So da ka thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Ni dai ne wa kaina ɗinki da kaina. Gaskiya in dai ba na manta ba, ina zaton ni dai Isa na je in sayi yadi na kai ɗinki wai wa kaina, ina zaton na kai shekara 8 ko 9 ko sama da haka ban taɓa yi ba. Wani lokaci iyalai na ke min ɗinki, sai na zo su iyalai ce na ɗinka ma kaya, ce to Allah ya saka da alheri. Kuma na zo gaban ku ne ta muzurai. Za ku gane ne? Ai ba za ku gane ba. Thumma la yutbi'una ma anfaqu, ba su bibiyar abin da suka ciyar da almannu. Ma'anan almannu shine mutum ya wuce, shi ya kamar alheri ya wuce, sai kana faɗa kaga ko kana zaune sai a za same ka a ce Alhaji sai ka ce na'am, wallahi na ga Malam Falalu ya wuce da wata shadda sai yarki take, na ce wannan ko ba shaddar ka ba ne, sai ya fashe da dariya ce wallahi ita ce, har ka gane ita ce na ya ce ai a Dubai na saye ta, ai a Dubai tana da mugun tsada. Wallahi ina gida wata ran haka kawai dai da hantsi na je na sallama, assalamu alaikum. Hajiya ta ce ana sallama, na fito na gaishe, wallahi kaman zai kuka. Wallahi tausayin sa ya kama ni, shine na bashi 25,000, na ɗauko shaddodin sai uku na bashi. Ina son shaddar kaman zan mutu wallahi, amma taimako ne. Shi ya wuce yana burgewa, ya kura a daka, kai kana ta tona masa asiri ba a sani ba. Kai kana ta tona masa asiri ba a sani ba. Yayi ma'ana? Bai yi ma'ana ba. So shi yasa a ka'ida thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan. Manna shine ya wuce ka riga aibata. Wala adha, adha kuma ga ka gashi, kai ba ni na maka ba ne, ba ni na maka kaza ba, ba ni na biya maka kaza ba, ba ni in baka sadaki ba, Ba sai ka riƙa masa ido da ido kana cimar fuska, shine adha. Shi almannu bai sani ba, yana can wata duniya ya kura a daka, kai kana nan daga an gaisa shi wannan sakanan ba aka bashi ba, shi ya sakanan aka bashi. Shi ya gama kura a daka, kai kuma kana nan kana bata shi. Shi ka'ida idan ka bayar sai ka je ka ba da labarin kayi wa wani kayan nan ni na masa, to ka zubar da kimar wanda ka bawa. Amma in shi ne ya zo ya ce da Allah kuwa wani godiya, kaga karamcin da ya mini, wallahi wani ne mun kaza, to shi yanzu ya ɗaukaka darajarsa saboda godiya siffar mutanen ƙwarai ne, sannan ya ɗaukaka darajar wanda ya bashi. Ka gane hikimar shari'a? Saboda in kai da aka yi wanka faɗa ka ɗaukaka darajar kanka ne, ka nuna kai ɗan halas ne, ba ɗan kaza mai ci ya goge baki ba. Sannan kuma shi wanda ya yi akalla ka ɗaukaka darajar shi mutumin kirki ne iya taimako. To kaga ka yi promoting goodness a cikin society. Mafhum? Don haka ba sa yin almanna wala adha, haka kuma ba sa yin adha. Lahum ajruhum inda rabbihim, auren mahalicinsu suna da lada. Wala khawfun alaihim, ba sa jin tsoron barin duniya idan ajali ya zo. Wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin cikin zuwa lahira. Na'am.